Da taimakon Ubangiji Subhanahu wata'ala a wannan hantsi mai albarka, ta wannan munasabar nasiha za mu yi wa junanmu, amma ita nasihar a kan ɓangaren mutum ne. Mutum a cikin abin da Allah ya halitta ya bambanta shi akan kowanne, amma ya haɗa mutum ya tarayya da sauran halittu ta fuskoki wajen ci da sha da wajen halayya. Akwai dabba mai wayo, akwai mutum mai wayo. Akwai muguwar dabba maƙetaciya, akwai mutum maƙetaci. Akwai dabba mai fin ƙarfi, akwai mutum mai wannan. Da daidai fuskokin rayuwar dabbobi da suke da shi, ɗan adam ba yana da shi. Abin da kawai yake da shi ba su da su a ya ɗaya ne, shine ilimi. Wannan ba su da shi. Ubangiji Subhanahu wata'ala dan ya nuna mana kimar mutum sai ya ba da sanarwa, kuma aka yi shela a almalaula ala lokacin da za a yi mutum na farko, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ubangiji ya gaya wa mala'iku ce zan yi wakili a doron ƙasa. Mala'iku suka ji bambara kwai, wannan magana Allah ne ya faɗe ta, amma su ba sa saƙo wanda tasbihi da tsarkake Allah da bin Allah ba abin da suke yi. Saboda haka sai suka nemi ƙarin bayani, suka ce da Ubangiji subhanahu wata'ala ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mu muna tsarkake ka, muna ta godiya gare ka, kuma za ka halicci wanda za su zo su dinga zuba da jini sai fasadi. To abin da Allah ya fara nuna mala'iku iyakarsu kalma ɗaya ce, ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da ku sani ba. Da ilimi Allah ya yi wa mala'iku tinƙaho. To da kuma ya halicci Adamu alaihi salamu, maimakon ko ya bashi girman jiki fiye da mala'iku, ko ya bashi ƙarfi fiye da mala'iku, ko ya bashi hanzari da sauri fiye da mala'iku, duk sai Allah bai yi ba. Sai ce allama Adama al-asma'a kullaha, sai ba shi ilimi na sunayen abubuwan amfani. Sun ma'aradahum alal mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. In kun ce ku ne kuka fi cancanta da ku zama wakilan Allah a doron ƙasa, to ga wa'annan ku gaya mun sunayensu. Sai mala'iku take nan suka riski abin da suka yi ba shi ya kamata su ba, sai suka yi tsarkake Allah, ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Ba mu da ilimi sai iya abin da ka buɗa mana, kai masani ne ko mai hikima, tunda kana da hikima ba mu san abin da yasa kai haka ba. Saboda haka sai ce Adamu sanar da su. Annabi Adamu Allah sai dinga gaya musu kaza, wanda shine kaza. Sai Ubangiji ce to isjudu li Adam, malamin ku ne ku sun ku ya ku gaishe shi. To a nan kuma Iblis ya tawaye, ya ce shi ba zai ba domin shi da wuta aka yi shi, Adamu kuma da ƙasa aka yi shi. Sai yake tsammanin wuta ta fi ƙasa, wanda Jalaluddin Suyuti sai da ya faɗi ƙa'ida ta kai guda 10 ta inda ƙasar ta fi wuta. Babu alheri a wuta in dai ba kawai ta dafa maka abinci ko ta kai wani kira ba, babu abin da ya zai rayu a ƙarƙashinta. Amma ita ƙasa komai yana iya faruwa, yana iya samuwa, abinci ta cikinta ne, tsoro a cikinta ne, a kanta ɗan adam yake rayuwa, dabbobi suke rayuwa, ita ce take riƙe ruwa a ƙoramu da koguna a sha. To dai wannan bayanin. To wannan kisa da na kawo ta nuna mana cewa ilimi shine siffa ta kamala ta ɗan adam. A nan na son ja hankalinmu akan kuskuren da muka yi a yanzu na fahimtar ilimi. Ilimi a yau mun fahimce shi a mazaunin hannun jari.
Can muka yi ilimi to aiki za mu je mu nema na leburanci, kuskure ne, an naƙasta darajar ilimi. Ilimi shine cikakkiyar kamala ta ɗan adam, in ya same shi shikenan. Malam Ali Aƙilin Aliyu na Mangi Zaria yana faɗa wani ɗan uwansa, wani daga cikin iyayensa, yana ce shi ya ce mini kai karatu ko da baka ganin rubutu, in ka samu ka wadatu, in ka samu ko gaban wa ai ba ka zauna da firgita ba. To shi ilimi sifa ce ta kamala wadda mutum yake kusantar Allah subhanahu wata'ala da ita, da ita ce yake fin ƙarfin yumɓin da aka halicce shi da shi, yake fin ruwa da aka kwaɓa shi da shi. Saboda shi yumɓu ƙasa ce, ita kuma ƙasa ɗabi'ar ta cinye duk abin da ta hau kansa. In mutum ya zo ka samu wani abu nan ko takarda ko ganye ka haƙa rami ka binne, bayan kwana 7 ka buɗe ka ga ta cinye shi. To ita ɗabi'ar ƙasa ce. To idan mutum ba shi da ilimi, ɗabi'ar ta zai ɗauka, duk abin da aka zo huɗa da shi zalunci zai dinga cinye abu yana lalatawa. Sai kuma ruwa, shi kuma ɗabi'arsa ta'adda, duk inda ibiyo ko ka masa hanya ko kaka yi zai wa kansa. Haka ɗan adam shi ma akwai ta'addanci tare da shi, saboda da ruwan aka kwaɓa aka halice shi. To in yi ilimi sai canja shi daga wannan ɗabi'ar ruwan, sai mai da shi ɗabi'ar mutuntaka wanda Allah ya fifita shi akan sauran halittu. To don haka shi ilimi a fuskar da zan ɗan kalla, farko masu koyar da ilimin. Masu koyar ilimi suna daga cikin bayan Allah masu alkhairi, domin in kana so a san ka, kai shuhura alam kaf, babu ragin ɗaka, kowa sai ya san ka, to yi ilimi kuma ka koyar da ilimi nagartacce ba ɗan jabu ba. Annabi alaihi salatu wassalamu cewa ya da mu, inna Allaha wa mala'ikatahu wa ahlas samawati wal ardina hatta al-hitan fi bahriha wan namlati fi juhuriha yusalluna ala muallimin nas al-khaira. Allah subhanahu wataala da mala'ikunsa da dukkan halittar da suke sama kaf, da halittun da suke ƙasa, da kifayen da suke cikin teku, hatta tururuwa take cikin ramunta, suna salati ga wanda yake koyar da mutane alkhairi. To kaga ba shi da ba lokacin za a ɗauki alƙalami akan mai koyar da mutane alkhairi, ma ba mai koyi sharri ba. Karatu amma alheri yake koyarwa, to zai samu wannan alherin kullum. Allah yana masa addu'a subhanahu wataala, mala'iku suna yi, halittun sama gaba ɗaya suna yi, halittun ƙasa suna yi, na cikin ruwa suna yi, wa'yanda suke cikin ramummuka ma suna yi masa. To babu alherin da ya wuce wannan. Sannan zuwa makaranta, annabi alayhi salatu wassalam yana cewa man salaka dariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi dariqan ila aljanna. Wanda ya yanke tafarki na neman ilimi, Allah zai sauƙaƙa masa tafarkin zuwa aljanna. Wa innal mala'ikata latadaw ajnihataha li talibil ilmi ridan lima bima yaf'alu. Mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukansu ga mai neman ilimi domin nuna yadda su ga abin da yake yi. Sannan in mutum za shi makaranta, mala'iku za su dinga shimfiɗa fuka-fuki a kai zai dinga tafiya. Amma Allah ya rufe, ba a jin ƙanshin fuka-fukin mala'ikan, ba a jin laushi ko sanyi da fuka-fukin mala'ikar ko shafar mutum da suke yi. In za ka makaranta, mala'ika ne zai dinga shafa jikinka, yana shafa a jikinsa don ya samu albarka. Abin da yasa ba a bari kowa ya ji sai dai ka yi imani, ka yadda ka tafi. Amma da za a fito abin da fili, to ba dan Allah ba, saboda tsegumin a ji laushin fuka-fukin mala'ika, kowa sai a tarubjugun tafiya makaranta dan a ji sanyin fuka-fukin mala'ika, sai a tarubjugu. To sai Allah ya rufe. Wanda Allah sa yana da rabo, iya yadda da maganar Annabi alaihi salatu wassalamu, to wannan shine zai tafi makaranta. Wannan daga cikin alheri, sai a sahale maka. Kuma wannan maganar, akwai abubuwan da suke da wahala a nan duniya, ba su da wahala, amma a lahira suna da wahala. A nan duniya inuwa tana da sauƙi, Ta inda kake tafiya an kaga inuwa ko jikin katangar gidan wa, in dai ba irin zumbuli ɗin nan ba ne, to za ka iya zama ka ɗan huta kai tafiyarka. Haka kuma ruwa ko gidan sirikai, in ka je ba a karawa kana iya ce da Allah musa a miƙo mana ruwa, ba za ka ji kunya ba, za a baka. Sannan kuma hanya ita ma. Wannan ukun a duniya suna da sauƙi, amma a kiyama ba su da sauƙi. In ka ga inuwa a kiyama sai ta al'arshi, ta al'arshi ko sai da aka zayyana wa'inda za su shiga, wanda duk baya cikin wannan ba zai shiga ba. To haka kuma ruwa sai na alkausara shi ma, ko kuma na tafkin Annabi alaihi salam, shi kuma ruwan wannan tafkin yanalu shurban minhu aqwamun wa faw bi ahdihim wa qul yuzadu man dagaw. Sai wanda suka cika alkawari, suka yi ƙarfin hali, suka ba Allah ba sofa na san zuciya a rayuwa ba, to su ne suke iya samun ruwa su sha a wannan. To inda zaka gane akwai wahala, ka duba Alkali Iyadu al-Yahsubi lokacin da ya zo ya kare a shafarsa, duk ƙoƙarin da i da rubutun da i, duk wanda isan wanda ya magana akan Annabi alaihi salatu wasalam wajen ta'rifu huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ya san Alƙali Iyad wato ya gawurta a wannan ɓangare. Amma duk da wannan da ya zo ƙara littafin sai da ya roƙi Allah ya yi masa rufa masa asiri, ya taimake shi har da mu gaba ɗaya. Ya ce wata da aluna min mallahu zadu iza zidal mubaddilu an haudihi, ka sanya mu cikin wanda ba za a yi wa kore kare ba lokacin da ake kore kare ga wanda suka sabawa Annabi alaihi salamu akan abin da ya zo da shi, a kori mutane a hana su shan ruwa a wannan tafkin. To kaga ruwa yana da sauƙi a duniya, amma kiyama sai wani da wani. To haka kuma tafarki shi ma yana da sauƙi a duniya, ko ina ka bi za ka wuce, in banda wa'yansu gurare a zamani da aka zo sai a yi get a cikin sai ka biya. Amma a kiyama hanya kwaɗe ce ɗoɗar, ita ce siraɗi, ita kuma mai takawa ya wuce lami lafiya sai wani da wani. Duk a kiyama babu guri mai haɗari irin siraɗi, ba mai tada hankali irin siraɗi. Ba a bari sai ka daidaita ƙafarka ko ka shirya ko koro mutane ake kamar garki. Ana hawa mutum yana jin ɗaruruwa dubbai suna ƙara suna faɗawa, mutum yana juyin guduma sai ya shekara 70 kafin ya tada daban jahannama, kuma korowa ake, kuma ba a ganin tafi saboda duhun gurin, sai wanda Allah ya ba wa haske tukunna. To wannan shine Annabi alaihi ce inda za ka makaranta to Allah mun ce maka wannan, kana zuwa ba za ka samu wannan matsalar ba, wucewa za ka yi kurin ka shiga aljanna. To saboda haka ilimi hanya ce wacce take gagaruma. Sannan kuma mu sani al'ilmu qabla al'amal wa al'ilmu qabla al'ibada. Shi ilimi shine ya riga, sai an fara samun sa sannan ke ibada. In babu ilimi ibada ba za ta yi amfani ba. Shi yasa za mu ga Qur'ani da ya fara sauka, abu ɗaya da ya fara sauka da shine iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, karanta da sunan Ubangijinka, ba bismillahi ba ma, bismi rabbika. Akwai hikima wajen sa rabbu ba sa Allahu ba, saboda shi rabbu shine wanda ya halitta kuma yake rainan halitta, ya raini jikin, ya raini hankalin, ya raini ruhin, ya raini komai nata, shine rabbu. To da sunansa za ka yi wannan. In ka yi ba dan kanka za ka yi ba, ba dan iyalin gidanku za ka yi ba, ba dan al'ummar garinku za ka yi ba, ba dan ƙaramar hukumarku za ka yi ba, ba dan jiharku za ka yi ba, ba dan ƙasarku za ka yi ba, ba dan ƙara kwantinan ɗinku ba ita za ka yi ba, saboda bismi rabbika ne allazi khalaq. In kai to zai zama rahama da alheri ga dukkan abin da Allah ya halitta. To shine manufar yin karatu. Mutum ba zai karatu don cimma wani burinsa da son zuciya ba. To bayan an saukar da wannan sura, to kuma sai wata ta biyo baya, ita kuma a nan maganar ibada take. Ya ce ya ayyul muzammil qumil layla illa qalila, tashi ka tsaye da raya dare sai kaɗan, nisfahu aw qus minhu qalila aw zid alai, Warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan saqila. Sannan aka sa annabi sai tashi ya dinga ibada, ya dinga ibada, ya dinga ibada. To sannan kuma aka sake dora masa ya shiga al-muddassir, ce qum fa anzir, tashi kai wa'azi. Aka dinga lissafa masa abubuwan da zai yi alayhi salatu wassalam. To wannan ana gaya mana ne ilimi ne mataki na farko, sai ka yi shi sannan kuma ibada za ta yiwu. Idan baka ba babu shi ibada ba ta yiwuwa. Farko duk ibadar da za ka yi, ko in ce yana so mu fahimci tsororuwa na darajar mutum shine zama bawan Allah, shine Abdullahi, shine tsororuwar daraja. Idan muka duba a tsari na rayuwa, akwai ɗa akwai bawa a rayuwar mutane. Duk wanda aka ce bawa ne a cikin mutane wulakantacce ne, kullum ba shi da buri banda a ‘yanta shi, shine ituku, a ce an ‘yanta shi ya zama ɗa. To a ɓangaren Ubangiji ko babu abin da ya fi daraja irin kasancewa ka bawansa. Kana ƙara zurfi a bautan ne ka tana ƙaruwa. Shi sa Annabi alaihi salamu duk abin da za a yi ba abin da ya fi so irin Abdullahi. Shi sa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce subhanallazi asra, sai ce bi abdihi, tabarakallazi nazzala al-furqana, sai ce ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. To wannan yake shi ko me zai faɗa alayhi salamu sai ya fara tinƙaho da wannan. Lokacin da zai wa Madina addu'a alayhi salatu wassalam, sai da ya ce inna Ibrahim nabiyullahi wa khaliluhu da ali Makka. Ibrahimu annabin Allah ne, badadin Allah, yawa maka addu'a. Sai ce ana Abdullahi wa rasuluhu, ni kuma bawan Allah ne manzansa, na yawa Madina addu'a irin wadda ne Ibrahim alaihi maka, kuma na roƙa wa Madina ninkin abin da ne Ibrahim alaihi salam ya roƙa wa Maka. To ita wannan ibada da zaka samu kima da ita, to ba ta yiwuwa sai da abu guda uku. Na farko sai da imani. In mutum yana da imani to karɓar ibada akwai gaba. In ba imani duk abin da mutum zai yi kowane iri ne na kirki, kasarabin biki a ce, kamar kaurowaniya ce. Ana zafin rana ka hango kan kwalta ko wani guri ruwa male-male, musamman kafa ba takalmi mutum tafi da sauri in ya je tarabba komai. To haka duk abin da mutum zai na kirki in dai babu imani to Allah ba zai bashi wata lada ba, sai dai in kafirai ne suka yi wani bincike, suka yi wani ayyuke gagarumai, to sai ya saka masa a nan su suna, a saka sunayensa a tituna, a saka sunayensa a gurare, a saka su a hoton kuɗi, a yi goma kansa ana faɗa a ƙasashe, ya gama sallamarsu. Amma wanda zai samu wani abu a lahira to sai in akwai imani. In aka sami imani to kuma sai akwai ikhlasi. Idan aka yi abun ba don Allah ba, Allah ba zai karɓa ba. To aka sami imani aka sami ikhlasi, aiki ba zai karɓa sai akwai mutaba'a, shine bin Annabi alaihi salam. Ita ko mutaba'a shine sai da ilimi. Domin da Allah yana son kowa ya ibada yanda yake so, da ba zai aiko da annaba ba alaihi salam. Kowa sai masa ilhama ga yanda zai yi, amma sai ya aiko sako da littafi. Kuma littafin akwai wanda zai zaɓa ya bashi littafin don ya fassara wa mutane su rayu yanda Allah subhanahu wataala yake so a rayu. Saboda haka ilimi shine sinadari wanda ibada za ta karɓi ɗan adam ya sami kima a gurin Ubangiji a nan duniya kuma ya zama fifitacce. To don haka wannan shimfiɗa da ne mana dangane da ilimi, faridatun ala kulli muslimin, neman ilimi tilas ne akan kowane musulmi. Babu in mahaifi yana da sanin ɗansa ba shi da shi, ba zai ɗauke wa ɗan ba. Idan miji yana da wannan sanin matarsa ba ta da shi, mijin ba zai ɗauke mata ba. In ita tana da wannan sanin mijinta ba shi da shi, ba za ta ɗauke masa ba. Kowa shi ake neman sa da shi a kansa, shine fardu ainin. Fardu kifaya kuma shine rago ɗaya ya isa garke, shine wanda in wani yayi zai ɗauke wa mutane, kamar likita.
Ba za a ce dukkan mutanen duniya ko sai kowa zama likita ba. In waɗansu suka yi shi kenan, sai su ɗauke nauyin duk wanda ba lafiya sai a je. Kamar magini, shi ma a samu wanda za su yi gine-gine, ba za a ce kowa sai zama gini ba. Kamar bakaniki, ba za a ce kowa sai zama bakaniki ba. Kamar manomi, ba za a ce kowa sai zama manomi ba. To iliman wayannan su ne ilimin farillar kifaya, su ne na zaman duniya wanda ake son mutane sai idan suka haɗu ba su iya ba, to a gurin Allah kuma sun yi zunubi. Wajibi ne akan masu mulki su kuma su zabarar da mutane, su ɗora musu cewa da wane da wane da wane, ka tashi ka je ka yi wannan abun, shikenan an kuɓuta. Bari ba mu misalin yadda za mu gane irin wannan na farillar kifaya. Lokacin da aka yi yaƙin basasan Najeriya, a wannan lokacin mutanenmu ba su iya harkar kafinta na gine-gine ba, babu masana harkar lantarki sosai, ko babu masana harkar famfo, plumbing. Amma a wani lokacin gwamnan Kano, Allah ji kansa, Audu Bako, nan da nan iraya technical aka samar da abu. Yanzu kamar ba a taɓa kishiro wa'annan ba ma, duk abin da ka nema na wa'annan mutanenmu ne. To haka ya kamata masu mulki su yi. Duk abin da al'umma take da buƙata na rayuwa yau da gobe, to za su samar da shi. A samar da wanda za a ba wa horo akan wannan abin, shi kenan sun wuce zilla, sun wuce kaskanci kuma a cikin rayuwar yau da gobe. Amma farilla aini ita zan sake dawowa. Ita wannan farilla aini, farko wato ilimin kudiri, abinda za ka kudiri a zuciyarka dangane da Allah subhanahu wata'ala, abinda yake wajibi da mustahili da kuma wanda yake da ja'izi. Sannan abin za ka kudire dangane da manzannin Allah alaihi salatu wassalam shi ma. Sannan abin da za ka kudire na mala'iku, na ranar lahira, sanin wannan kowa wajibi ne a kansa. Sannan sai ibada wacce za ka yi da gaba, ita ma kamar su tsarki a banɗaki, ilmul akhlaq, ilimin halaye, ɗabi'u, su ma wajibi ne akan kowa. Saboda Ubangiji ya rantsuwa a cikin suratul Shamsi so 11, tun daga wa shamsi wa duhaha wal qamar idza talaha, to har ya zo wa nafsin wa ma sawaha, sai ce fa alhamaha fujuraha wa taqawaha. To jawabin rantsuwar shine qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wannan nafsin wanda duk ya tsarkake ta ta zama tas kamar gilas, a sa masa brasul a goge shi, in yi mata haka to ya samu babban rabo. Domin ita nafsu ita kuma haɗarinta a khabasu min 70 shaiɗan, ta fi shaiɗan 70 sharri akan mutum. Ita ba ta da alheri ko ɗaya, da ammaratin bisu illa ma rahima rabbi. So da aka gyara ta, a saka mata ɗabi'u masu kyau na ikhlasi, yin abu ba dan wani ba, a ɗora ta akan tawaru'u ba girman kai ba, a ɗora ta akan kyauta ba rowa ba, a ɗora ta akan kadaran kadahan ba almubazzaranci ba, a ɗora ta akan san alheri ga jama'a, a cire mata ƙullata da haƙon mutane, a cire wa'annan kaf a sa mata alheri. To wannan wajibi ne akan kowa. Wanda duk ya mutu da ɗaya daga cikin irin waɗannan illolin, to zai je game da manya-manyan macizai a kabarinsa, ko zai gansa filin alkiyama. Domin ita kiyama la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Qalbin salim ko sai an zama babu waɗannan abubuwan a cikin ta gaba ɗaya. To sanan wannan wajibi ne akan kowa. Idan ɗa ya iya, mahaifinsa bai iya ba, zai kuɓutar da shi ba. In mahaifi iya, ɗansa bai iya ba, zai kuɓutar da shi ba. In miji ya sani, matarsa ba sani ba, zai kuɓutar da ita ba. Kowa sai ya san ilmul akhlaq al mahmuda, ya tahalli da ita, ya ado da ita, wal mazmuma mara kyau kuma ya cire ta, ya rabu da ita kamar saba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake gaya mana cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Malin shahidi shine wa yuzakkihim. In ya ba da karatun ko sai ya tsarkake su, a cire miyagun halaye, a dasa kuma masu kyau. To wannan shine ka'ida ta yin ilimi. To in an sami wannan ilmul akhlaq al-mahmuda wal mazmuma, shine ilimi na uku Wanda yake wajibi akan kowa sai yayi. To sai na huɗu, ilmul halali wal haram, ilimin halak da haram. Halak da haram kuma ta fuskoki, akwai halak da haram na furci. Me za ka furta daidai, me za ka furta ya zama haram. Sannan kuma ilmul halali wal haram na me za ka saurara da kunnanka, me kuma za ka saurara da kunnanka ba. Sannan alhalal wal haram, me za ka gani da idaniyarka, me aka haramta ka gani da idaniyarka. To sai ka nemi sanin waɗannan. To sai ko mu'amala ta saye da sayarwa da mu'amala ta harkar dukiya, to an wawware irin wadda aka halitta kuma an haramta waɗanda aka haramta, sai mutum ya je ya san halak da haram. Sai kuma nau'in abinci wanda ake ci, shi ma an ware wanda za a ci, an ware wanda ba za a ci ba. Amma ya fi nauyi a ɓangaren dabbobi. Dabbobi Allah ya ware samaniya ta azwaj, wato dangogi takwas. Minal baqari sunaini, saniya guda biyu, da saniya da kuma sa, sannan raƙumi da taguwa, sannan akuya da ɗan akuya da tinkiya da rago. Allah ya ce wannan su aka halitta a ci. To bayan an halitta a cin, to sai kuma aka ce ba haka kurin ake ci ba, sai an yanka shi ma kuma. To a nan halak da haram yake, sai ka sanya ake yanka, wanda za a yanka a ci da kuma in ba a yanka ba, in ya zama mushe ba za a ci ba, aka yanka ba bisa ka'ida ba, shi ma ba za a ci ba. Sai abin da yanzu ake da ɗan rikici shine fara. Fara ana ci ba ran da muka yi karatun ga shawa wula ɗan Fodiyo yana cewa ba fa a cin fara sai an yanka ta, ba kamar kifi take ba. Ba a cin fara sai yankakkiya. Kuna sababbuge sa yana jan hankali mutane a faɗaka akan wannan. Amma in akwai wanda suke sana'ar, inda za ku bi su za ku tare sun iya yankawar, sai ne ba za a yi ba. Amma wanda ya shigo go bai sani ba, kawai bubbuge zai sa masa magani a kama a ta kama mutane suna niƙa suna ci. Ita ba kamar kifi ba ne da ke shi daman alhillu mai tatuhu ne, wadda huru ma'uhu alhillu mai tatuhu, to ba irinsa ba ne. To saboda haka akwai halak da haram, sai mutum ya ƙoƙarin sanin wa'annan a cikin abincin da zai ci. Sai kuma harkar sana'a dai da aka ce sai da kasuwanci, ƙa'ida guda biyu ce: ila an takuna tijaratan an taradin minkum, saye da sayarwa kuma da yarjejeniya, ni na yadda ka yadda, ana kulla ciniki ya kullu. Ko mutum waye shi aka kulla, na sayar maka ni kuma na siya, bai isa ce ya tayar ba, bai isa ba. In ya tayar ko ya shiga musifa, dan ya fita daga cikin sahun mutane kuma ya aikata haramu. Ko faɗuwa zai dole sai dai hakura ka, in dai safakar ta shiga zai hakura. In kuma wanda ya siya ne ya ce shi bai ba haka ba ne, to sai a kai shi gaban alkali, zai ya wanka a kai shi masallacin juma'a da ko qur'ani a tsora, sai ya zo ya dafa ya rantse da billahi lazi la ilaha illa huwa, daman jin kasuwa ya zo yi, ka ce to tafi ka fita. To kuma daga nan sai bakirciya, sai kuma fitinu su same shi ƙarshe. To na ka'ida kenan dangane da halak da haram. Wannan iliman kowa a kansa suke siyasa. To na farilla kifa ko shine wancan na sana'a da mutum zai yi. To wannan a dunkule su ne a ɓangaren ilimi wanda na kawo mana. To sai dai kuma ilimin akwai sallah. Sallan nan da yawa mutane suna cewa je ko ka samu na sallah, ai sallah ta fi ko ka samu na sallah. Domin in mace duba Ƙurɗubi yana cewa tana da 12,000 mas'ala, tana da mas'ala 12,000, mas'ala 12,000. Wanda ya zauna ya kalli sallah kadai zai san annaba sun ajinjina masa gwanin sallah. Ya salatu akwai lura da kaza, tana da kaza, tana da kaza, akwai lura da kaza, tana da kaza, tana da kaza, akwai lura da kaza, tana da kaza, tana da kaza, akwai lura da kaza, tana da kaza, tana da kaza, akwai lura da kaza.